Nan kirkeci mai wawar kura.
Sai Zanna.
Ba dan tsaba ba, sai in yi kwatancen shanshera.
Sai Zanna.
Ko ta amanar mu sai mun masa kyakkyawar tara.
Sai Zanna.
A zancen mulki dai, kar ku yi mana zancen wancan ɗanye rauni.
Yau dai ban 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 Maru Bungudu ba sauran zance, sai Zanna. Muna APC dai, mun gamsu a Zamfara shuɗewar 'yan rani.
Ga dai shayi ga Matawalle a kyakkyawan zance.
Sai Zanna.
Da matan an yi in tuna muku ko da kun mance.
Sai Zanna.
Ga Abdul Malik nan na Bungudu mai hannu hunce.
Sai Zanna.
Ga alkhairi nan ya zo mana, to sai dai zancen tsantsi.
Yau dai ban ban ban.
A daidai lokacin da ake ci gaba da buga gangar siyasa a Najeriya, 'yan siyasa da masu neman muƙaman siyasa kullum suna ci gaba da faɗi tashi domin tabbatar da sun lashe kujerun da suke nema. Hakan yasa suke ci gaba da tuntuɓar masu ruwa da tsaki a siyasa da kafa ƙungiyoyin siyasa, wanda hakan ne yasa a yau aka ƙaddamar da ƙungiyar Maru Bungudu Zanna Again in Support of Bello 2023, wadda za ta taimaka ɗan majalisar tarayya na mai neman a zaɓe shi a matsayin ɗan majalisar tarayya a zaɓe da ke tafe a shekara ta 2023 a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC, da ma dukkan 'yan takarkarin jam'iyyar APC tun daga shugaban ƙasa har zuwa ɗan majalisar jiha. Wanda a wurin wannan taro, bayan buɗe taro da addu'a, an gayyato sakataren ƙungiyar, wato Honorable Yahaya MB Aliyu, wanda ya jawabin maraba da
Mai suna Maru Bungudu Zanna Again in Support of Bello Matawallen Maradun tana maraba, tana marhaba, tana lale ga duk wanda ya halarci wannan wuri don bikin ƙaddamar da exco nata na steering committee da kuma exco wanda za ta ƙaddamar a mazaɓu. Wannan ƙungiya tana maraba kuma tana godiya ga duk wanda ya halarci wannan taro mai albarka, kuma tana godiya gare shi tare da fatan duk wanda ya zo nan lafiya, Allah ya bar shi lafiya. Allah ya kare mu ga dukkan sharruka, ya kare mu ga dukkan bala'i. Muna maraba ga duk wanda ya zo daga nesa da kusa, da duk wanda ya ba da gudunmuwa wajen ganin cewa wannan taro ya gudana cikin aminci da mutunci da tsafta. Muna godiya gare shi, namiji ne ko mace, babba ko namiji. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka muku da alkhairi.
Daga nan aka gayyato shugaban wannan ƙungiya, wato Honorable Nura Baradan Bela, wanda ya jawabi a wajen wannan taro, wanda a wurin jawabinsa ya bayyana makasudin kafa ƙungiyar da ma sauran bayanai da shafi ƙungiyar da kuma da ƙungiyar za ta jajirce domin ganin cin nasarar wannan ɗan takara nasu da ma dukkanin 'yan takarkarin jam'iyyar APC.
Ita dai wannan ƙungiya mai wannan suna, ba komai ya samu ka yi tunanin ƙoƙarin mu ƙirƙiro wannan ƙungiya ba domin mu bi karamci ga shi wannan ɗan takara namu mai suna Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu. Mun yi haka ne domin ganin irin gudunmawa da kuma kulawa da kuma ayyukan cigaba da ya kawo ma wannan yanki na Maru Bungudu a lokacin da yana majalisar wakilai. Bisa wannan dalili muka cewa Bahaushe ya ce yaba kyauta shine tukuici. Ne ga cewa ya kamata mu gwada ma al'umma cewa wannan mutum wa idan mutum ya yi abin da ya kamata, to ya kamata a gwada ma duniya cewa ya yi abin da ya kamata, a hito a gwada ma duniya cewa lallai ya
Domin ita siyasa kamar aikin zakka ce. Siyasa kamar zakka ce. Siyasa kamar zakka ce. Idan kana yin zakka, ba cikin gidanka za ka yi ta ba, dole ka hito hili.
Al'umma su gani su tabbatar da cewa kana yin zakkan nan. So haka ayyukan cigaba na siyasa ko mai kujerar siyasa ko wanda Allah ya ba wani yanki na al'umma na shugabancin su, so ya kamata idan ya yi abu, al'umman nan da ya yi ma abun nan su hito su yaba, su nuna cewa sun ji daɗi ga abin da ya yi. So alhamdulillah, ita wannan ƙungiya ta ɗaura ɗamarar yin wasu ayyuka domin tabbatar da cewa ta ga cewa jam'iyyar APC ta yi nasara a dukkan zaɓuɓɓukan da za a yi na zaɓen 2023 insha Allah. Tun daga mai girma ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya, so Bola Ahmed, har zuwa ƙasa insha Allah, shine aikin da wannan ƙungiya ta sa a gaba. So cikin ayyukan da ita wannan ƙungiya ta fara kamin yau, ta yi ƙoƙarin tuntuɓar al'umma gida-gida, ta kira su, ba su haƙuri
Ganin ai musu ba daidai ba.
Waɗanda suke ganin an ƙyale su, an ƙi tuntuɓar su ko an ƙi jawo su, mun fara sallamawa gida-gida cikin wannan mazaɓu namu 21 da muke da su a cikin wannan ƙarama ƙananan hukumomi namu guda biyu. Babu inda ba mu je muka sallama ba, muka isko uwaye, stakeholders, masu ruwa da tsaki na jam'iyya da sauran 'yan siyasar mu, mazan mu da matan mu. Mun shiga lungu da sako domin mu tuntuɓi mutane, mu gaya musu cewa ga halin da ake ciki, ga abin da inda aka fuskanta. Ita wannan tahiya ta sha bamban da waccan tahiya da aka yi inda aka yi. To wannan zaɓe mai zuwa zaɓe ne na ƙwanƙwasa ƙofa, a shiga gidan mutum, a sallama, a ba shi haƙuri, a kira shi, a roƙe haƙuri cewa zo a yi tahiyar nan
shi, a ba shi ya yi ƙoƙari shi domin samun nasarar jam'iyyar APC a jihar Zamfara da ƙasa baki.
To bayan ayyukan ci gaba
akwai da ita wannan ƙungiya ta yi ƙoƙari ta yi, ta yi ayyuka kamar irin wanda suka shafi irin gyaran borehole a kamar irin garin
ci gaba Bela, irin maza
Waye Bela, wannan ƙungiya mai albarka
ta yi gidauniya ƙarƙashin exco ɗin da muke da shi, structure da take da Tamar da Bungudu. So mun haɗa wani abu cikin abin da Allah ya hore mana, 'yan kuɗin da muke tarawa, wa'ansun mu manoma ne, wa'ansun mu 'yan kasuwa ne. So mun yi ƙoƙari mun haɗa wani abu daga cikin abin da Allah ya hore mana ma wasu ayyuka na ci gaba. Mun yi gyare-gyaren borehole, mun yi zuwa irin inda duk wani abu ya samu na wani ibtila'i ko na taya murna, muna zuwa mu jajanta ma 'yan uwanmu, in na murna ne mu yi murna. So mun yi ƙoƙari kuma mun yi kwamiti na tuntuɓa na uwayenmu da sauran 'yan siyasar mu. So cikin kaɗan daga cikin ayyukan ita wannan ƙungiya. Sannan ƙungiya wannan burin da ta sa a gabanta shine ta ga cewa in Allah ya gwada mana an yi zaɓe, jam'iyyar APC ta yi nasara. To kaɗan daga cikin abin da muke expecting cewa wannan ƙungiyar ta yi kenan ya. So bayan haka muna kira ga al'umma su yi ƙoƙari su hito su ba wannan tahiya goyon baya domin samun nasarar wannan ababen. Ƙarshe muna roƙo muke tare da su domin ita wannan ƙungiya
wannan uwaye namu da mun san ta dace da uwaye.
Wannan ƙungiya mai albarka mun san ta dace da uwaye na gari, kuma tana da manyan uwaye. Cikin manyan uwaye ta yana iya dibawa, akwai wani mai Sadiq mai turare Bungudu yana wurin nan, akwai shugaban jam'iyyar APC na
jihar Zamfara yana wurin nan, akwai Ila Tafi da Gulbi shi ma yana a wannan wuri.
wani mai Salisu
Suna ɗaya daga cikin uwaye wannan jam'iyya mai wannan ƙungiya
mai albarka. Saboda haka muna roƙon wannan uwaye su ba mu gudunmawa da shawarwari da wannan ƙungiya za ta ci gaba da ayyukan ta saka gaba na ci gaba. Muna roƙon Allah ya saka mu kowa da alheri. Kuma ba zan gama bayani na ba sai na yi godiya ga shi wani Malin Zannan Bungudu, ya ba mu gudunmawa ta shawarwari da kuma kayan aiki. Kuma ba mu za mu manta ba da mai daraja gwamna, domin duk wata nasara da muke samu muna samun ta ne ƙarƙashin jagoranci ita wannan gwamnati mai albarka. So wannan jam'iyya ta APC mun san cewa jam'iyya ce ta samu karɓuwa daga al'umma, kuma haka ya tabbata ne domin irin daɗin da al'umma suka sani da ayyukan ci gaba da shugabannin da suka yi. Ba zan ƙara jawabi na ba sai na isar da godiya ta ga mai girma Honorable Dr. Abdulaziz Yari Shatiman Mafara, wanda suna ɗaya daga cikin mutanen da suka raya jam'iyyar APC ta rayu kuma ta kawo da ƙawanta, kuma al'umma suka ji cewa suna sha'awar ta kuma su iya gudun ta, yasa suke ta farin ciki
da ita kuma ya ba ta farin jini. So daga ƙarshe ina godiya yadda duk kowa ya zo
wurin nan lafiya, Allah ya mai da shi gida lafiya. APC!
Haka zalika, daga nan an gayyato mai girma ciyaman na ƙaramar hukumar mulkin Bungudu na jam'iyyar APC, Honorable Ɗankulu Bungudu, wanda ya jawabinsa a madadin dukkanin 'ya'yan jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar mulkin Bungudu.
Alhamdulillahi, kamar yadda an ka ce in zo in yi fatan alheri ga wannan ƙungiya mai albarka ta Zanna Maru Bungudu again. To alhamdulillahi, shugabannin wannan ƙungiya dama matasa ne, zakakuran matasa masu jini a jika, kuma waɗanda in sun sa abu gaba, sun sa gaba, da yardar Allah za a ci nasara. Alhamdulillahi, kuma wannan ɗan taliki da sun ka shirya ma wannan ƙungiya mai albarka wadda ta ƙunshi ƙananan hukumomin Maru da Bungudu 21 da muke da su. To alhamdulillahi, wannan ɗan takara mai iyawa ne, kuma ina Muku tabbacin cewa ba ku yi zaɓen tumun dare ba wurin zaɓen wanda za ku sa gaba a fagen wannan siyasa da muka sa gaba. Da yake akwai jawabai da na diba takarda da mutane kashi-kashi za su yi, kuma akwai abubuwa gabanmu. Ina ma duk wanda ya zo nan wurin fatan alheri. Allah ya sa a ƙare wannan taro lafiya, kowa ya je gidan shi lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Haka zalika an gayyato Honorable Idris Muhammad Mayanci, shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Bungudu, wanda ya jawabinsa ko shugaban ƙaramar hukumar mulkin Maru.
Ta tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komi da ya nuna mana wannan lokaci na mu shaidi ƙaddamar da waɗannan shugabanni na Maru Bungudu Zanna Again. A muna yi muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum. A hakikanin gaskiya, wannan ƙungiya da ta assasa wayannan abubuwa na alheri ta cancanci yabo, kuma muna yin addu'a ga Allah madaukakin sarki ya taya su riƙo kuma ya musu kyakkyawan jagora. A hakikanin gaskiya, a Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, wannan taro da aka kaddamar mu matsayin mu na shugabannin jam'iyya, a hakikanin gaskiya ya ba mu matuƙar farin ciki da mamakin haɗa wannan ƙungiya da ta mobilizing waɗanda dattawa da suka taru, mata, matasa. Ya nuna Abdulmalik Zubairu mutum ne mai jama'a tun asalatan, wanda ya yi an gani an gani, kuma da izinin Allah zai ƙara yi da insha Allah. Alhamdulillah, honorable, a mu shugabanni na jam'iyya muna tabbata maka cewa da izinin Allah da mun koma, za mu koma, za mu shata format na ƙananan hukumominmu tun daga mazaɓi, tun daga ruhunoni, za mu bi mutane gidajensu gida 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 mu nemi alfarma. Za mu tabbatar da izinin Allah mun faɗi ƙuri'a 100% a ƙaramar hukumar mulki ta Maru. Jama'a wayanda suka zo nan niya, muna yi muku addu'a yadda kuka zo nan lafiya, Allah madaukakin sarki ya mai da ku gidajen ku lafiya. Allah shi ba mu nasarar zaɓen 2023.
Wanda bayan kammala jawabin nasa ne sai aka gayyato kantoman ƙaramar hukumar mulkin Bungudu, Honorable Muhammad Sadiq Mai Turare, wanda ya jawabinsa a wajen wannan taro, wanda ya bayyana irin yadda za su jajirce domin tabbatar da cin jam'iyyar APC a wannan ƙaramar hukumar mulki tasu da ma jihar Zamfara baki ɗaya.
Kuma shugaban riƙon ƙaramar hukumar Shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, wanda Darakta Janar na hukumar jam'iyyar ta jiha ke wakilta, shugabannin fati na Maru da na Bungudu, 'yan majalisar dokoki na Bungudu ta Yamma da Maru ta Kudu, masu ba gwamna shawara, Darakta General, kantomomin yanki na ADC da sauran dattawa na jam'iyyar APC na Maru da Bungudu, shugabannin mazaɓu na Maru da Bungudu guda 21 da muke da su a wannan wuri, da exco exco nasu da sauran jama'a, da shi wanda ya tara mu a wannan wuri, ɗan takarar Maru da Bungudu kuma mai jiran gadon Allah ya ja Maru Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, muna yi wa kowa barka zuwa wannan farfajiya. Daga farko za mu yi amfani da wannan dama mu yi kira ga ƙungiyoyi ko kuma shugabannin wannan ƙungiya ta Zanna Again, wato masu son ya maimaita inda ya tsaya lokacin da ya gabata. To ku sani ba kun ɗauko aiki ba ku tara mutane ba a yi surutu a watse ba. Aikin da kuka ɗauko yana da muhimmanci kuma yana tasiri idan kun riƙe aikin nan. Yadda muke tunani, muna fatan za ku shiga lungu da saƙo domin ku isar da saƙonni kuma da abubuwan da aka yi wanda zai sa mutane tabbatar da cewa mulkin da wanda ya gabata ya yi amfani al'umma. To shi ne babban aikin da ya gaban ku, kuma ku shiga wannan yankuna na mazaɓu 21 ya ɗauka ce kuna da shugabanni a kowace mazaɓa domin a wayar da kan al'umma a sanar da su, kuma ba shi ɗaya ba, tun daga shugaban ƙasarmu, gwamnanmu, sanatanmu da 'yan majalisarmu na dokoki na jihar Zamfara, muna kira gare ku da tsaya a yi amfani da Dama a wayar da kan al'umma na cewa wannan jam'iyya ita ce mahita, ita ce hanya ta daidai, ita ce layi wanda kowa kamata ya bi kuma a riƙe, domin wanda duk ya ga wanga taro da aka yi a nan wannan wuri ya san cewa wannan wuri jam'iyyar APC ita da Bungudu da Maru. Kuma muna da haufi, in Allah ya so ya yarda, zaɓe mai zuwa nan da 'yan kwanaki ko watanni na gaba, in Allah ya yarda, ba za mu a mai girma gwamna kunya ba, za mu yi abin da ya dace. Zai gani kuma a zaɓen shugaban ƙasa da sanata da rep, zai gani Allah ya yarda, kuma zai ƙara gani haka lokacin za a yawa masa ƙuri'a shirya majalisar dokoki na jihar Zamfara. Da izinin Allah, 100%, 100%, Bungudu da Maru za mu kawo dukkan kuɗin da Allah ya ɗora musu in Allah ya. Muna amfani da wannan dama daga ƙarshe mai godiya duk wanda ya zo wannan wuri, wanda suka zo na kusa da nesa. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya sa abin da aka yi ne amfani al'umma kuma a wani lafiya. Assalamu alaikum.
Bayan kammala jawabin nasa ne sai aka gayyato kantoman riko na ƙaramar hukumar mulkin Maru, Honorable Salisu Isa Dan Gulbi, Tafidan Dan Gulbi, wanda ya jawabi irin jajircewar da suka yi domin ganin samun nasarar jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar mulkin su ta Maru da ma jihar Zamfara baki.
Kamfen mu faɗa muku wasu abubuwa game da abu ya kusa zuwa, duk za mu hutar da kowa. Za mu yi ma jam'iyyar PDP wankin ɗan Kano ba a gulbi. A yau abin da ya tara ma wannan wuri, wata ƙungiya ce mai suna Zanna Again. Wannan ƙungiya wadda ta haɗa Maru da Bungudu, muna kira ga ƙungiyoyin da suke a cikin Maru da Bungudu da su yi koyi da wannan ƙungiya, domin wannan ƙungiya ta ɗauko wani aiki wanda za ta riƙa ma fati wannan kokuwa. Muna kira gare ku shugabannin wannan ƙungiya, sai kun sa dauriya, kun sa haƙuri, kun sa amana. Ku sani wanda za mu yi talla, wanda muke talla, mai suna Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, baya bisa wannan kujera a halin yanzu. Kujera tana can hannun nan cika tsere, amma lokaci ya kusa da za mu gwada mashi gero ba warin dawa ba ne. Wannan na majalisa wanda ke bisa yanzu, kun san abin da ya yi a ƙaramar hukumar mulki ta Bungudu? Kun san abin da ya yi a ƙaramar hukumar mulki ta Maru? To lokaci zai yi za mu faɗa maku abin da Zannan Bungudu ya yi a Bungudu, kuma za mu faɗa maku abin da Zannan Bungudu ya yi a Maru. Ba ma alfahari, ba ma alfahari, amma muna da yaƙini ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ubangijin da ya ba Zanna mulki shekaru da suka gabata, Ubangijin da ya anshi mulki daga hannun Zanna. Muna tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma muna da yaƙini, ba bugun gaba ba, ba alfahari ba, shi zai mayar mashi da wannan mukami a zaɓen da za a yi insha Allah. Al'umma ƙaramar hukumar mulki ta Bungudu da Maru, ina so ku san wani abu. Ku koma baya, ku waiwaya, ku ga tarihi. Mutanen da a wannan wuri yanzu, da za a ce za a aje Central Bank ka haɗa su a haka, wallahi ba za ka iya ba. Amma cikin cewa Allah da ikonsa da kudurarsa ya haɗa kanun shugabanninmu, tun daga mai daraja gwamna Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, har tsohon gwamna His Excellency Abdulaziz Abubakar Yari, har distinguished Senator Kabiru Garba Marafa, har Aminu Sani Jaji, har Mahmudu Ali Dallatun Shinkahi, da sauransu. Dukkan mu waɗanda.
To shugabannin nan sun haɗu, sun dunkule, sun zama abu guda. Mu mabiya, abin da ya rage muna mu ce sami'ina wa aɗa'ana. Kuma muna tare da wannan sulhu da aka yi 100%, kuma duk 'yan takarar da aka tsaye ƙarƙashin wannan jam'iyya ta APC muna tare da su 100%. Wanda duk ya ce zai yi wani abu wai wake da shinkafa, ba ma tare da shi, fati ba ta tare da shi, Matawalle bai tare da shi, Shehi bai tare da shi, Mamuda bai tare da shi, Kabiru Marafa bai tare da shi, Jajiya ba ta tare da shi, mu ma da 'yan ƙanana ƙanana ba mu tare da shi. Muna so ku sani waɗannan tsiraru da suka rage da aka baro, mai girma gwamna ya taho da mutane, Alhaji Dr. Abdulaziz Abubakar Yari ya zo da mutane. Ka tsaya kawai a ruwarka, ko ka tsaya a mazaɓarka, ko ka tsaya a ƙaramar hukumar mulkinka, ka sa madibi ka duba su wane ne aka baro. Ba ma alfahari su wane ne aka baro. Saboda haka waɗanda sun ka rage za mu gwada musu cewa su ma ba su san jam'iyyar PDP ba. Za mu karanta musu menene ake nuhi da P, sannan menene ake nuhi da D, sannan da menene ake nuhi da P. Tsakaninmu da su kalwa ta sai inna.
Wanda bayan kammala jawabin sa ne sai aka gayyato dan majalisa mai wakiltar Bungudu ta Yamma, wanda ya jawabinsa a wajen wannan taro akan irin jajircewar da za su yi domin tabbatar da cewa jam'iyyar APC ta yi nasara.
A muhallin shahid na wannan taron da aka yi a koda yaushe, muhim manufa shine ana so a haɗa kan 'yan jam'iyya gaba ɗaya, saboda kamar yadda ba da bayani, waɗannan muhimman mutane, tsoffin gwamnonin jihar Zamfara gaba ɗaya da mataimakan gwamnoni da shugabannin majalisar dokoki da 'yan majalisar tarayya da sanatoci gaba ɗaya suna wannan rumfa a ta jam'iyyar APC. Da haka abin da ya rage muna shine haɗin kai. Maganar wake da shinkafa ko zan zaɓi wani ba zan zaɓi wani ba, to kamar da ya ce duk wanda ya yi wannan mu ba ma tare da shi. A daidai lokacin da kake goyon bayan Matawalle, to dole ka goyi bayan abin da Matawalle ke goyon baya. In kana goyon bayan Abdulaziz, dole ka goyi bayan abin da Honorable Abdulaziz yake goyon baya. In kana goyon bayan Mamuda, dole ka goyi bayan abin da mai girma Mamuda ke goyon baya. In balle in kana goyon bayan kuma a Mujahidi Yarima, to dole ka goyi bayan abin da Yarima ke goyon baya. Don haka daidai lokacin da waɗannan shugabanni suka zo suka haɗa kansu, to mu kuma mabiya ba mu ga abin da zai tare mana mu ba mu zo ba da haɗin kanmu ba. A don haka muna kira ga sauran magoya bayan mu, wannan sako guda ɗaya ne: babu wake da shinkafa, APC sak, APC sak. A da wannan zan takaita. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Sarki da ya haɗa ma irin wannan bagire mai albarka a bisa umarnin shugabanninmu, kamar yadda ake waɗi, sulhu alheri ne, mun ga amfanin sulhu. Kamar cikin jawabin da Honorable Salisu Salisu Chairman Umar ya yi bayani, dukan shugabannin nan gaba ɗaya kowa mai ko in baka yi da wannan dole shugaban ka ne, dole ne, dole ne cikin dole da aka waɗi, balle shugaban ta namu shugaban mu ya rima gaba ɗaya. To duka bisa ga wannan muke kira ga wannan ƙungiyar da ta ɗauko wannan aiki. Wannan aiki mai alkhairi ne, kuma matasanmu ne, kuma muna jin daɗi sun kawo mana haɗin kai a Maru da Bungudu, yadda ba ka sun cakuɗe sun haɗe sun kawo mana duka mun taru da su da ƙannanmu da kowa, duk mana abu guda. To Allah ya saka muku da alheri. Wannan gagarumin aikin da kuka ɗauko, Allah ya samu ga mun ci nasara. Duk ka kawo mu ofisoshin mu, tun daga shugabannin mu, tun daga gwamnan mu, sanatocin mu da kowa ya koma wannan. Allah ya saka muku da alheri. A shi kuma Abdulmalik Zubairu dan takarar mu, Allah shi taimake baki ɗaya, Allah ya samu waye lafiya. Muna godiya, assalamu alaikum.
Wanda bayan kammala jawabin su ne duka sai aka gayyato mai gayya mai aiki, wato shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, a Honorable Tukur Umar Dan Fulani Mai Katako, wanda ya yi jawabi a wajen wannan taro.
Wanda babban darakta mai kula da sha'anin siyasa da ma haɗa kan jam'iyyu, Honorable Mika'ilu Aliyu Gusau, wanda ya jawabi a madadin shi shugaban jam'iyyar APC a jihar Zamfara.
Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala, kuma kasancewar lokaci sai na ɗaya lokaci ko ta'aliki cikin maganganun da suka gabata. Na farko, yana amfani da wannan dama a madadin mai girma shugaban jami'ar APC na jihar Zamfara, wanda kasancewa bai gari yau kusan domin a wakilce shi a wannan wuri, ya yi kira ga mutanenmu na jihar Zamfara. Idan ba mu manta ba, kafin a tsaye da 'yan takarar shugabannin ƙasa, ana cewa duk jam'iyyar ta tsaye da musulmi ita za a zaɓe, wanda jam'iyyar PDP ta yi maza maza ta tsaye da Atiku, ana ganin kamar jam'iyyar ta APC ba musulmi za ta tsaida ba. To Allah da yake shi ke tsara komi, sai ya saukar da ayar shi, jam'iyyar APC ta tsaye da musulmi ɗan takarar shugaban ƙasa, kuma mataimaki ɗan takarar shugaban ƙasa kuma musulmi. Wannan ya zama wani ƙalubale ga musulmin Najeriya gaba ɗaya, musamman munan Zamfara da muke da awon musulunci, kuma jihar mu ta musulunci ce. To yanzu ne za a musulunci aiki, domin duk mai kishin musulunci ba jam'iyyar da ya kamata ya zaɓa irin jam'iyyar APC, domin ita ta yi ma'in ta tsaye da kowa musulmi. Saboda haka jam'iyyar APC ita ce ta zaɓi. Na biyu, mai girma gwamnan jihar Zamfara, a mutanen jihar Zamfara sai mu yi ma Allah godiya subhanahu wata'ala da ya azurta mu da shi. Mun sani ba abin da ya kawo mutum daga mulkin Zamfara illa addu'a ta neman zaɓi na Allah. To Allah ya zaɓi Matawallen Maradun lokacin da ba a zata ba, wanda ba ƙuri'a ta bashi ba. Wannan ya nuna zaɓi ne na Allah. Idan Allah ya ma zaɓi, me ya kamata ka yi a matsayinka na musulmi? Sai ka yi addu'a, ka yi godiya, Allah ya sa mu zaɓin nan albarka. Don haka mu Zamfara yanzu ba mu nema wani zaɓi. Zaɓi Allah ya riga ya muna shi, shine na Matawallen Maradun. Addu'an mu Allah ya taimake shi, Allah ya bashi nasara, Allah ya gwada muna ya sake maimaitawa, kuma Allah ya tabbatar da alheri ga mulkin shi. Na uku, a ɗan takararmu na Maru Bungudu, kamar yadda Honorable ya yi bayani, Zanna bai da buƙata a faɗi kowane ne, an san shi, an san abin da ya yi. Iya sani na, Zanna lokacin da yana ɗan majalisar tarayya yana wakiltar ku a Abuja, ban san sadda ya yi rabon tiyoyin taki ba, ban san sadda ya yi rabon tiyoyin shinkafa ba, sai dai ya ba da buhuhuwan shinkafa ko ya ba da buhuhuwan taki. Bai ba da 10,000, sai dai ya ba da 100,000. To in kun auna, ina magana ne a kaikaice, mai hankali zai gane. Kowa ya san irin inda aka yi ko irin kyautar da aka wa mutane. Don haka ga wanda bai ba da tayan mota sai dai ya ba da mota, ga wanda bai ba da spare part na mashin sai ya ba da mashina. Don haka mutanen Maru Bungudu, Allah ya dawo muku da abinku ga yanan. Hankuri ya yi aikin shi, ya yi tawassuli, ya yi tawakkali ga Allah lokacin da aka shi wannan kujera, kuma Allah zai dawo mai da abin shi da izinin Allah bisa ga hankurin da ya yi. Fatan mu Allah sa abin ya zama alkhairi gare shi ga baki ɗaya da al'umma. Daga ƙarshe ina roƙon Allah subhanahu wataala ya ji ƙan Alhaji na Bature Nahuci, Shatiman Nahuci, Allah ya gafarta mishi, Allah ya kai rahama a cikin kabarin shi. Wannan zaɓe da aka yi, Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba mu aminci da zaman lafiya a jihar mu ta Zamfara, Allah ya taimaki shugabanninmu, Allah ya ba APC nasara daga sama har ƙasa. Kafin in miƙa microphone da girma kantoma na ƙaramar hukumar mulki ta Bungudu, ina roƙon wata alfarma gare ka. Ina son hili a nan Bungudu, ka taimaka min shi. Akwai wani yaro na wanda Allah azurta da sana'ar burodi, ana ce mishi Abdulmalik, amma ba kowa san wanga suna ba, mai biredi ake ce mishi. Sai na son gina mai gidan burodi a nan Bungudu domin ya ci gaba da kasuwanci a nan. Zan taimaka mai. Na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanda bayan kammala jawabin nasa ne sai aka gayyato mai gayya mai aiki, wanda dalili ne an ka tara wannan taro, wato Honorable Abdulmalik Zubairu Bungudu, wanda ya nuna matuƙar jin daɗinsa akan haɗin kai da aka samu a jam'iyyar APC da ma kuma irin ƙoƙarin da wannan jam'iyya, wannan ƙungiya ta yi domin ta ganin cewa ta shirya wannan taro tare da tabbatar da cewa za su yi aiki hannu da hannu domin tabbatar da cewa jam'iyyar APC ta samu nasara daga ƙasa.
Ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna ƙara gode ma Allah subhanahu ta'ala da ya gwada mana wannan rana, wannan lokaci da ake gudanar da wannan taro na wata ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da muke da su masu fafutukar samun nasara a wannan jam'iyya ta APC.
Muna godiya ga Allah subhanahu ta'ala wanda kansa aka fara wannan taro lafiya. Ubangiji Allah ya sa mu gama su lafiya, kuma Ubangiji Allah ya da kowa gidansa lafiya. A kamar yadda masu jawabai suka jawabai, kowa ya faɗi abin da ya kamata ya faɗa. Ni ba abin da ya kamata in sai da godiya ta musamman da waɗannan jagorori namu, tunda mai girma gwamna Muhammad Matawalle, mai girma Sheikh Abdulaziz Yari Abubakar, da sauran duk jagoran da muke su a jihar Zamfara. Sanadiyyar wannan sulhu da aka samu, Allah ya kawo mana haɗin kai. Yau ga wuri guda, mun zama uwa ɗaya uba ɗaya. Muna godiya gare su, Allah ya saka musu da ta alkhairi. Ina ƙara godiya ta musamman ga jagororin wannan jam'iyya tamu, ganin yadda suka jajirce, suka tsaya suna ganin cewa abubuwan suna tafiya tun daga mataki na jiha har mataki na local government, har mataki na mazaɓu, har mataki na rumfuna. Muna godiya gare su, Allah ya saka musu alkhairi. Kamar yadda muka sani, wannan ƙungiya ce cikin manyan ƙungiyoyin da muke da su a wannan yanki na Bungudu da Maru. Ba abin da za mu ce ma wannan ƙungiya sai dai mu ce Ubangiji Allah ya saka musu alkhairi. Kuma kamar yadda aka sani, tana da rasu tun daga local government har mazaɓu har rumfuna. Kuma Allah ya so ya ina ba ku tabbacin cewa ko wannan ƙungiya ɗaya aka bari da wannan fafutuka ta kawo waɗannan kujeri, in Allah ya so ya da ba za a yi kunya ba. Balle banda ita, akwai wasu ƙungiyoyi, ga jam'iyya kanta, ga 'yan takara kansu, ga gwamnati kacokan. Yana ganin mahalki wani ka yi da ganin cewa yana samun kansila a cikin jihar Zamfara, balle kai tunanin zama gwamna ko wani ɗan majalisar tarayya ko wani sanata ko wani ƙarfi. Saboda haka ina ƙara ba jama'a Zamfara tabbacin cewa in Allah ya so ya yarda, da zan zuwa gaba kaɗan, na san uwayen gidanmu za su shigo, za a fara campaign. Da ran da aka yi hita guda a jihar Zamfara, ina mai tabbata muku cewa saura za su wasu kwashe kayansu, saboda sun san ba su da gindin zama insha Allah. Ina amfani da wannan dama in ƙara godiya wannan ƙungiya yadda suka yi tsarin structure nasu tun daga local government har ward har polling unit. Allah ya saka muku alheri, kuma Ubangiji Allah mai kai kowa gidansa lafiya. Wa'anda suka zo baki, Ubangiji Allah mai da kowa gidansa lafiya. Kuma muna godiya da karamci da aka yi muna zuwa wannan taro da kuma ci gaba da sauran tarurruka. Allah ya saka mu kowa da mafi alherinsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Amma kafin in tafi, wajibi ne ya yi taken jam'iyya da kuma taken 'yan takararmu. Saboda haka ina son in ji amon da ban taɓa ji ba a yau, domin a matsayin yau za mu fara buɗe wannan ƙungiya ta da
Wanda bayan kammala jawabin sa sai aka gayyato muhimman mutane wanda aka ba lambobin yabo, wanda bayan gama kammala ba su lambobin yabo sai kuma aka tabbatar da jagorancin wannan ƙungiya. Da ƙarshe an gayyato Honorable Isyaku Dan Makau Ruwan Ɗoruwa, wanda ya jawabin godiya a madadin dukkanin al'ummar da sun ka samu halartar wannan taro.
Kuma Allah ya nuna mana lokacin kai ƙarshen program namu na wannan taro. Kamin in gabatar da jawabin godiya kai tsaye, zan so in ɗan ƙara haske kaɗan daga cikin magana da kantoman ƙaramin mulki ta Bungudu ya yi, Honorable Sadiq Mai Turare. Ya yi magana ta cewa ƙungiya tana da jan aiki gabanta. To gaskiya ne, tana da jan aiki gabanta, amma ta yi shirin gudanar da wannan jan aikin domin tana da masu riƙa mata aiki sosai sosai. Tana da mutum 4,004 wakilanta na runhuna na mazaɓu. Kamar yadda kuka sani jama'a, runhunan mu na Bungudu da Maru sun ƙaru sosai. Ƙaruwar da sun ka yi shine ya danganta daga ƙarin da hukumar zaɓe ta ƙasa ta yi na runhunan zaɓe. Sabanin can da Maru Local Government tana da runwa 214, yanzu kuwa tana da runwa 247. Ita kuma Bungudu da tana da runwa 221, yanzu kuwa tana da runwa Da 23. Saboda haka kowace mazaɓa idan ka da wannan ruhuna, muna da ruhuwa 572. To wannan ƙungiya tana da wakilai bakwai bakwai, guda bakwai cikin wannan mazaɓa, wannan ruwa kada ƙuri'a 572 tana da wakili mutum bakwai. Idan ka haɗa wakili ta mutum bakwai gida 552, to 572, to za ta baka a mutum 4,000 da ƙwara huɗu. Haka ma tana da exco 21 na mataki na local government. Haka ma tana da wakilai 12 ga kowace mazaɓa. Wakilai ta 12 na kowace mazaɓa suna nan, kuma su ne aka ba su certificate yanzu a kwamitinsu. A da ƙarshe muna tabbatar ma jama'a da cewa wannan ƙungiya a shirye take, ba dare ba rana, ta gudanar da aikinta, kuma tana riƙa aiki ne ga jam'iyya, tana gudanar da aikinta ƙarƙashin jam'iyya. Da ƙarshe muna godiya ga jama'a da suka halarci wannan taro, manya-manyan baƙi da ba su ƙidayuwa, muna godiya gare su. Muna fatan Ubangiji Allah ya kai kowa gida lafiya, Allah ya kai kowa gida lafiya. Mun gode, mun gode. Assalamu alaikum.
Ƙarshen rahoton kenan. Abdulmalik Sa'idu Mai Biredi, Mai Biredi TV, daga garin Bungudu.
Yau dai famfam fam marubin gudu ba sauran zance sai zana. Muna APC dai mun gamsu a Zamfara shuɗewar 'yan rani.
Yau dai famfam fam marubin gudu ba sauran zance sai zanna. Muna APC dai mun gamsu a Zamfara shuɗewar 'yan rani.
Na ce yau famfam fam marubin gudu ba sauran zance sai zanna. Muna APC dai ta tabbata yau mun kai ƙarshen 'yan rani.
Yau dai famfam fam marubin gudu ba sauran zance sai zanna. Muna APC dai mun gamsu a Zamfara shuɗewar 'yan rani.
A mai neman ragonsa ba zai ji kwatancen yaro ba.
Sai zanna.
A mai shukar dusa.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.